Ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 1822. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Mas'ud yake, manzon Allah ya ce, ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun, babu wani ɗan adam wanda wata damuwa za ta same shi ko bakin ciki ya same shi, faƙala, sai yayi wannan addu'an, ya ce, Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu abdika nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Annabi ya ce idan mutum ya yi wannan addu'a, kowace damuwa ta same shi, illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, babu yadda za a yi dan adam ya yi wannan addu'a face Allah ya kawar masa damuwar da ya shiga da kuma bakin cikin da yake ciki. Wa abdalahu makanahu faraja, Allah zai mai da buɗi a madadin wannan. Shine aka yi wa annabi tambaya, ya Rasulullah, ala na ta'allamuha, ashe ba za mu koyi wannan addu'a kuwa ba? Qala bala, manzon Allah yake ku tashi ku koya. Yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha, ya kamata wanda ya ji wannan magana to fa yayi ƙoƙarin koyon wannan addu'a. Don haka addu'an tana da muhimmanci. Yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1822. Annabi ya ce babu yadda za a yi damuwa ta samu ɗan adam ya yi wannan du'a'in Allah Maɗaukaki bai yaye masa ba. Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, wabnu abdika kuma ɗan bawanka, wabnu amatika ɗan baiwarka, nasiyatika, gashin goshina yana hannunka, bi ma'ana Allah kai ke jan al'amarina, madin fiye hukumuka, hukunci da ka tsara min shi yake tabbata a kaina, duk abin da ya same ni na tabbatar wannan tsari ne naka, kai ka hukunta, domin da baka hukunta ba abin da bai same ni ba. Adlun fiye qada'uka, sannan ba na karar al'amarinka, na tabbatar hukuncin da kai ne akwai adalci a cikinsa, mai kyau ne na amince, haka nan ma mara kyau na tabbata akwai adalci. As'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, albarkacin kowane suna da ka mallaka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani cikin halittunka, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da wannan sunan a cikin littafinka, aw ista'tharta bihi fi ilmin ghaibika, ko kuwa ka bar wannan suna a cikin ilimin gaibi wanda ke tare, babu wanda ya san wannan sunan sai kai kadai. Ina roƙon dalilin abubuwan nan an taj'al alqur'ana rabi'a qalbi, ka sanya alqur'ani ya zama daminar zuciyata. Me ake nufi da rabi'a qalbi? Damina ga zuciyata. Alqur'ani ya zama shine daminar zuciyata. Ibn al-Asir a cikin An-Nihayat fi Garib al-Hadith wal Athar, juz'i na 2, shafi na 188, ya ce abin da ake nufi li'anna al-insana, shi dan adam idan ka dubi zamunna da suke cikin shekara, babu lokacin da ɗan adam yake samun nutsuwa kamar damina. Zuciyar ɗan adam ta fi nutsuwa a cikin damina. Don haka yasa wanda Allah ya mai da Alƙur'ani ya zama damunar zuciya. Ce Alƙur'ani ya zama damunar zuciyanka, ana nufin ba ka samun nutsuwa kamar lokacin da kake karanta Alƙur'ani. Ko.
Ko da hankalinka ya tashi ne, in ka ɗauki Alƙur'ani ka kama karatunsa, sai ka ji hankalinka ya kwanta. To wanda duk ya samu wannan siffa shine mutumin da ya samu ijaba, Allah ya mai da zuciyarsa Alƙur'ani ya mallaka. Ka sanya Alƙur'ani ya zama daminar zuciyata, wa Nura sadri, ya zama hasken da ke ƙirjina, wa jala'a huzni, shi ke yaye min bakin ciki, wa zahaba hammi, shi ke kawar da damuwata. Annabi ya ce babu wanda zai yi wannan addu'a illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, face Allah ya kawar da damuwarsa, haka nan kuma bakin cikin da ya same shi. Ya kamata duk wanda ya ji wannan addu'a ya koye ta, inji Annabi Muhammad. Ba wai bashi kaɗai ba, da ɗan adam bai rabuwa da damuwa a rayuwarsa. In ba abin ka bashi, akwai wata damuwar da take gabanka. To Annabi ya ce duk damuwar da kake ciki, matuƙar kayi riko da wannan addu'a, Allah zai kawar maka.